Aisha Buhari babbar giwa. Mata na birni ƙauye ga mai baku kulawa. Matar adali jan gwarzo, Baba Buhari gwarzon kowa. Ga maza.
Birnin Shehu duka muna alfahari da Sokoto. Ilimi, sarauta, addini ku ne a kan gaba. Kasuwanci da siyasa ba za a fi ku ba. Kwaikwayon manzon jiya na Sokoto ba za mu bar shi ba.
Taron mai girma ne tilas a taso ai haɗuwa. Ko da mulki ko babu, Mama Binta na da dubun baiwa. Balle kuma ga mulkin matsayi da tushe kyakkyawa. Mai jiran matsalolinmu ba ta gajiya gon badawa. Zauna dai rai ya daɗe, Mama Binta uwar kowa. Ajiyar Allah babba hasken gidan toron giwa. Dan baiwa mai waƙa salsalar ki ban boyewa ba. Daga jin wannan nasabar dukkanin mai raini sai ya kula gori gare ki ba dama. First Lady Aisha Buhari uwar taro, a uwa ta marayu, rumfa kun mataye. Damina dai inda kike tilas a haɗo taro. Gimbiya Bagade da mai gayya da aiki. Matar mai martaba gaishe ki.
Gimbiya Bagade da mai girma.
Gagari gasa an buga an barki.
Rai ya daɗe giwar sarki.
Madubin mata suna gaishe ki.
Gimbiya Bagade da mai girma.
Hasken gidan sarauta mun gaishe ki.
Rai ya daɗe giwar sarki.
Uwa ta marayu mun yaba ki.
Gimbiya Bagade da mai girma.
Ke ce dai jingin bakin aiki.
Rai ya daɗe giwar sarki.
Kina aiki suna kallon ki.
Gimbiya Bagade da mai girma.
Wannan saƙo ne daga bakin
Ki kyautar baiwa, dukan sha'anin ki da baiwa, ga dan baiwa mai waƙa gare ki giwar sarki.
Zauna lafiya gimbiya Bagade da giwar sarki. 'Yar sarki jikar sarki kuma matar sarki. 'Ya'yanki 'ya'yan sarki ne, jikokin sarki. Kamar naki ne ke ce a gaba, ke kike da masauki.
Lamarin ki na Allah ne mama, babu masu katange ki. Zuciyar ki ta alkhairi ta zama to da gunki. Soyayyar manzan Allah ita ke da ɗaskaki. Damina uwar kyauta kowa na morarki. E arzikinki ana kan ce mama har da gobe zuwa jibi. Mama ikon Allah ce ko bar ta ko da ba ku so ba. E tafiyar ki akwai nisa, akwai rabo gaba mai girma. Yanzu ma aka fara, ai mama kamar ba a komai ba. Rabbana ya daɗo girma, Ubangijinmu ya ja kwana, a inuwar mu ta hutawa, babbar uwar mu sai da ya godewa.
Daban kike ta ki tayi daban diyar sarki matar sarki. Daban ki da lafiya gimbiya Sadiya Bagade da mai girma. Gagarga sakin gawar tare ya daɗe giwar sarki.
Ɗan baiwa yana nan fitowa.
Ni ne kawo mana ina kin san ba.
Ai gashi. Yaya akan wannan maganan tamu ne har yanzu baka ce komai ba.
Wai dan Allah dan Annabi sono zan gaya miki ki daina tada mun da wannan zance. Sono zan gaya miki bana so. Haihuwa daga Allah ne, samunsa da rashinsa daga Allah ne. Idan ya nufa za mu samu sai ba mu, idan bai nufa ba ba za mu samu ba.
To ai
To ai me hukuncin hannun me yake? Ba hannun me yake ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Kamar yadda na gaya miki bana so ki saki ta da wannan zancen. Kin ji ko? Ban takarduna ni kin bata min rai.
Allah ba da haƙuri. Ni wannan ban san wani irin so kake mun ba. Wai a ce kai kishi aka ce mm. Wasu ma ne ma suke su yi.
Baby na, Malama Halima, ya aka yi?
Lafiya lafiya.
Wallahi jina nake kamar lokacin.
Na Allah ya lokaci kana zan kuwa farin ciki idan hakan ta kasance.
Daɗi nake ji. Inda yana farin ciki. Kana taka Allah ya fasa.
Kuma da Allah shi ne gaskiya.
Wallahi. Amma dai Allah da Allah wani ɗauke nan masa sai.
Allah shi ne mana.
Ta Allah. To ki ji yin yara ki. Dan inda dan
Ina kasa na ji kunyi.
Ya ɗan kokoma da ɗan abu da zaki ɗan tashi shi. Sai zan koma fresh. Ko da fiki haske ko ki fi haske. Ko? Yawwa. Na haka ke sanki. Kuma zan ji zuciyata ta yi sanyi. Kuma na tafi na deciding ina ta tunanin ki ya za a yi, ya za a yi.
Ina tunanin ran da za a ce yau ina gidanka za ka ƙara aure. Wasu irin yanayin da zan shiga.
Amma kin san komai na Allah ne.
Haka ne, kuma Allah shi ne gaskiya.
Wallahi time kike. Kamar yaushe ne zan same ki? Yawwa, fara in je ko? Kamar yaushe ne zan same ki?
Ina gidan ko da yaushe.
Ko to shi? Haka nake son ki, baby na. Na gode. Ko kira. Kira? Yawwa.
A da gida.
To. Bye.
Allah sarki Kabiru.
Tsammanin mutum mai muhimmin mutunci, muhimmin mutum kamar ka zai aikata irin wannan abu.
Sai dai kuma idan ka yi la'akari cewa ni dan adam ne, ya kamata ka gane cewa ba za ka iya fitar da ni daga layin mutumin da zai iya aikata kuskure ba.
Haka ne, amma me yasa ka zaɓa aikata irin wannan abu a cikin dare?
Saboda dare shi yake da hijabi, shi yake kau da idon mai gani. Abin da sana aikata wani abin da dare kenan.
Alhaji Nasiru, ko ka san wannan abin da ka aikata ya saba wa tanade-tanaden ma'aikatan muhalli?
Wannan shine ma dalilin da yasa na aikata shi da dare. Na aikata a lokacin da nake ganin cewa babu wanda zai gani.
Me kake tsammani mutane da suka ga jini a jikin motarka? Na tabbata ba za ka taɓa tsira ba lokacin da za su kawo maka farmaki. Kuma abin mamaki, yaran nan sun tadda kai a cikin dare da wani katon buhu cike da ɗanyen nama. Ko za ka gaya min me kake da ɗanyen nama a cikin wannan dare?
Wato al'ada ta ne duk wata na yanka sa. Idan na yanka wannan sa, nakan ɗauki naman in kai irin gidan marayu ko gidan gajiyayyu haka in rarraba, ko kuma in samu mutane ɗaiɗaiku wanda suke buƙata in ba su. To wannan karan shine da na yanka, sai ina tunanin cewa washe gari zan tashi in je rarraba, sai na tashi da wani muhimmin abu. Abin nan da na tashi da shi gaba ɗaya sai ya sa na sha'afa na manta. Lokacin da na farga kuma naman na ya lalace. Sai nake tunanin cewa bai kamata a ce na ba da wannan naman wani ya ci ya cutu ba. Abin da ya sa na yi yunƙurin in ɗauki wannan nama kenan in je in jefar ba tare da wani ya sani ba.
Alhaji Nasiru, zan baka shawara ko dan gaba. Idan wannan abu ya ƙara faruwa ko irin wannan makamancin wannan abu, to ka yi taka tsantsan.
In Allah ya gama ba ta faruwa.
Shikenan, ka je ka anshi kullum motar ka ka tafi. Allah ya kiyaye.
Na gode Allah.
Iya, ni kwa ina so in tambaye ki wani abu. Dan Allah ki banni in je gidan yaya Aminu in yi kwana ɗaya tal.
Dije kenan. To ke in banda abinki, idan kika tafi gidan yaya Abubakar ɗin, aikin gida da girke-girke da aikace-aikacen gida waye zai yi? Wa nake da shi yanzu a gidan nan?
Iya, ai yanzu an daina yayin girki da aikace-aikace.
Kawai a ringa an so miki abinci ana kawo miki hankali kwance.
Yaro man kaza. Haka kuran ɗora mai aiki. Bayan abubuwan da suke kansa kullum kuma in ɗora mai ɗawainiya ya ɗauko abincin safe ya kawo min ya kawo na rana. Haba, ai aikin su yi mai yawa. A, ai ba zai yiwu ba.
Kai iya, Anti Zara'u ce fa take so fa in je gidan. To kuma ba ga yaya Abubakar ba? Sai ya ringa zuwa yana karɓowa. Baki alaikum.
To irin na hankali. Saboda kina so ki fita kawai shine zaki ɗora mu aiki, to ba inda zaki je.
Haba, ko ba ku da aiki? Kullum kun haɗu sai faɗa sai ka ce 'ya'yan kaji?
Wallahi iya ki ja mata kunne. Zara'u tare na ni da yawa.
To, kai Abubakar in banda abinka, shekara nawa ka ba DJ? Nawa me tsira ku tsakaninku har da za ka rinka faɗa haka? To shi kenan sai ka siyo mata kunya a kasuwa ya ka siya mata zai ta daina.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Halima.
Zara Lafiya lau, ya gajiya.
Ya garin?
Sare Allah karki gaji da ni, matsala ce ta ruwa. Na ce bari in zo dan Allah ki tsan samun ruwa na yi wanki.
Kai ki gaji da ki je ki dan Allah. To me a ciki? To me amfanin zaman tare kai ke da bari in ɗauko miki.
Na gode.
Ɗauko miki.
Na gode.
Ba sai dai ki fara amfani da wannan kafin a wannan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. San da zuwa.
Ina lafiya?
Lafiya, ina wuni?
Lafiya
Na gajiya. Gajiya.
Ka ji abin da yake raina.
Al'amin, ni ina ganin kawai ka fito ka gaya mata ba wani ɓoye-ɓoye. Ka san shi namiji mijin mace huɗu ne.
Kai ka ji ka da Allah, wa yake zancen wani namiji mijin mace huɗu? Ni ba da aure nake son da ba.
Ban gane ba da aure kake son ta ba.
A yau kai ne ka gane.
Ni ba mutumi na dama ina sanar da kora ka a wannan layi saboda na san ina ka dosa.
Ai ba ai wato TJ, yarinyar ne ta haɗu, she's beautiful.
Haɓa dalla.
Ah, waya ne? Kama wannan. To, wace ce ita?
Wallahi ziji.
Zidi?
Yi wallahi. Tun da ta zo yi bacci take ji nace to ta shiga ciki ta kwanta ta yi bacci.
A za ta yi bacci.
A ban gane.
A irin wannan katifa ta ɗaki ai wanda ya kwanta sai ya yi bacci.
A ba fa maganar bacci a nan gurin wannan kawai to me ya ci ne wai?
A ce gidan naka da ɗan abin da ni ma bari ɗan zauna.
Ban gane ba. Mu je na kaka.
Kora ta kake.
A ba fa maganar kora.
Matsalar mutane kenan suka ɗan samu wani abu na duniya ya
Ba wata maganar duniya yanzu dai zo ka ji, ba za ka ji. Zo ka ji maganar dai kawai.
Na haram.
Ina kuma za ka je?
Office.
In haɗo maka breakfast ɗin tun baka karya baka ce za ka tafi office?
A'a, maganar zancen breakfast ki ajiye shi a gefe. Kin san me ke faruwa ne? Ina rushing ne, ina so zan tafi office kuma ma ana jira na. Sannan kafin nan sai na biya wajen wani customer ɗin mu tukuna saboda sannan kuma in samu abin da yayi yau.
Wallahi yau in baka karya a gidan nan ba ni ma yau sai na yajin cin abinci a gidan nan.
A'a, kar ki min haka. I don't want anything to happen to you. In kika yaji ci abinci kuma kika zo da abu kin ga abin da yasa nake kika ga na mai da hankali akan aikin na so nake tara mana kuɗi.
Wallahi wani irin kuɗi bayan kuma sai an tara kuɗin lokacin ulsa ta ci ta cinye ni. Ni ga ni ba haifuwa nake a gidan nan ba. Waye zai gada?
To ba sai a ba baitul mali ba.
Ni dai ban yadda ba, wallahi sai ka karya yau.
To, gani. Ai Allah. Ashe ma baki gama shirin.
Karin ma guda biyu yau za a yi.
Da wanne da wanne?
Bari in
Aka ja ira.
I don't know. Ko me yake damun ka ne daga tun ɗazu da ka zo ta yi tare?
Ai ke dai bari, ai tagumin nan kama yake dole, domin kin ga yanzu gashi biki ya matso, to kuma ga yanayin garin yadda yake canzawa, samu ba kamar na da ba, abubuwa sun canza da dama. To kawai in na tuna irin abubuwan da za mu yi da abin da muka sa a gaba, sai in ga abin da ya yi nisa.
Ka san burin da na cima wannan bikin? Kai da za a sha dina.
Eh?
Ka kama mana babban hall. Ka ga anko. Wani les ne shi ko ake yayin shi yan mata ga maka irin amare. Ka san duk yadi ɗaya nawa ne?
Sai kin faɗa.
16,000. Aƙalla kuma a can ɗinka kamar kala uku. Ta kowane yadi biyar biyar.
Ɗan tsaya mana. Wai kin san da wanda yake magana kuwa?
Na kai nake ai ku bari in kai aya mana. Kai nake magana.
Ina jin ki. Ina jin ki.
Sannan ga mawaka. Da farko ka sa nake son ka ɗauko mu?
Sai kin faɗa.
Ado Isa Gwanja. Bai waƙa kujerar tsakar gida?
Ina jin ki, duk na gane shi. Ado ai ba boyayyen mawaƙi ba ne. Ina ji.
To, da kuma ɗan baiwa.
Salisu Basko?
Aha. To ni guda biyun nan ma ka kawo musu sun wadace.
To bari an gaya miki wani abu.
Ka burge ni.
To kafin mu je nesa, bari an gaya miki wani abu wanda baki sani ba. Tun a farko da kika kirawo Ado Isa Gwanja, to ai kuɗin da zaki ɗauko Ado Gwanja, duk da dai mawaka, duk da dai mutanen gari suna son sa, to ai wannan kuɗi ne wanda zaka iya tarkaka wani bikin, sannan a tsallako a zo kan ɗan baiwa. Kin ga ɗan baiwa da yake gani wannan shi ma kuɗinsa ɗauka ne wanda zaki haɗa kayan ɗaki da lefe da sauransu. To ina tunanin a tawa shawarar yanzu wani abu da ake walima ake yi, saboda abin da isa za ki ga samun, ki duba ni ai wanda zai kama hula ya kirawo Ado Gwanja, kin ga fa ki duba hular da nake sa da rigar irin ta dace.
To me kake nufi da haka?
Ba wai ina nufin ba za a yi bane, amma nazari za ki duba ki ga lamarin. Ai yanayin hular kaina za ki duba da rigar da nake sa ta canza, ba irin ta kwanaki ba ce ai.
To amma dai ka san dina dole ce ko?
Eh, dina dole ce, za ku yi kawaye a cikin gidan kuma sai ku yi.
Wallahi sai dai. Haka kawai? Sai ka ce ba bikin gata za a mun ba?
A bikin Ya zan ce ba na ƙaunar ki?
Ko ba ka ƙaunata?
Yanzu in kika lissafa kuɗin wannan atamfa ko lesi da kika faɗa, wai yadi ɗaya dubu nawa? Goma sha nawa?
16.
16,000 yadi ɗaya. Tabbita kuɗin buhun shinkafa.
Ka ga ni fa gaskiya al'amarin nan sai an yi, in kuma ka ga ba a yi ba to ma can baka ƙaunata.
Ke fa kika fito da ni fa, kin ga a yanayin da na zo miki. Ke ma kanki wanke wanke kike.
Wanke wanke fa nake, kaga ko ma ya bi ban ɗauko ba na zargo na fito a guje.
To ai ya kamata a ce kin koma gida da farin ciki da nishaɗi.
A to ai haba, yanzu ma cikin nishaɗi zan koma insha Allah. Dina ce dai ba za a fasa ta ba.
Haka ne.
Haba da Allah.
Dan iska ne ni?
Haba. Kaga a wannan zamani da ake ciki sai sa fa ake cewa fa duniyar nan fa ta zo ƙarshe.
Saboda Allah ka duba ga da haka nake shigar da nake da da ba
Haba, ina ga ka ka sa wake da shinkafa kuma ai ni ma dole ne.
Ai gero da wake na sa.
Haba da Allah ne.
Ma banda ka san Allah, in banda ina son ta tun a ɗazun da sai na bibbige.
Eh. A da Allah kar a Eh.
Sai dai abin da kuma kaga ni yanzu hukuncin ma da na ɗauka. Wallahi ba zan kai.
A'a, da Allah
Ka san Allah, yanzu auren nan na hizba za a yi.
A'a, kar a yaka.
Auren ni ma na samu sauƙi.
A'a, kar a yaka ne, kar a yaka. Ka san dai an ce dama shi zamanin nan ya zo ƙarshe. To dole sai ka ta ganin abubuwa suna ta taɓarɓarewa. Da Allah a ƙara haƙuri.
Ka yi haƙuri.
A ƙara haƙuri.
Ba wai na ƙi ta taka ba ne.
A ƙara haƙuri ne.
Abubuwa suna ta taɓarɓarewa, ai dai abin ya yawa.
Gaskiya, a ƙara haƙuri.
Ha ba.
Amma ni ma ban yi zaton haka zai faru ba gaskiya.
Kai da ka ga yadda nake ganin ta da hankali da
Da hankali da nutsuwa. Kaga lokacin idan mun je gidansu ma yadda take fitowa.
To da muka fara magana gaba ɗaya sai na ga ta canza, ta koma wata siffa siffa dodo dodo gata gata.
Wannan anya ba ƙwayanta suke ba ta shawara ba kuwa?
Ba za su ba ta ba daidai ba. Dan ni tabbas ni wallahi ni kawai ni harkar nan kaga ka yi haƙuri dan Allah. Ka je kawai.
Kai. Amma dai ni da za ka ji ta a kai ta wajen malamai dan addu'o'in nan a mata. Ka san da kwai irin su ifiritu min aljini da suke shiga kwakwalwarsu fa. Idan suka shiga suna musu tasiri fa a ciki fa.
Ni in na gaya mata ka banni da ita, kai kuma kar ka gaya mata in zo mu samu.
A'a, ni ba wai mu samu matsala ba ce. Maganar gaskiya ce ni nake A'a, ba wai zagin ta zan yi ba, ni gaskiya ce zan gaya maka.
Kar ka sake ka zage ta da me Kawai.
In ka ɗauka gaskiya ta ishe ka, idan kuma baka ɗauke ta ba, kai ka ta zama Shike.
Ware.
Barka dai.
To barka.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Wannan ba Halima bace?
Ita ce.
Nace ya kika tsaya a rana wannan babbar rana, ina zuwa?
Wallahi abin hawa nake jira, zan je kasuwa ne.
Kuma kin gani ma fa hanyar kasuwa zan yi. Shigo mana.
Na gode.
Ba ki gane ni ba ne ne? Eh? Ki shigo in rage miki hanya.
Wai an da ki uwar miji a kasuwa. Ni dama neman ta nake yi akan wata ajanda.
Wace ajanda fa?
Yanzu kaga in kana dai da lambar ta ko kuma za ka haɗa da ita kawai ka bani.
Ai, gashi ɗauki da kanka, amma lambar kawai za ka ɗauka.
Halima sai kaza?
Ya Haliman si nasa.
Da ya san babbar yarinya ce.
Gaskiya ne.
Amma yanzu idan ka kalle ta, zamanin ta ya shuɗe kamar ma ba ita. Amma ka san me nake sanyi?
A sai ka faɗa.
So nake zan haɗa su da Al'amin ko ta ɗan farfaɗo.
Al'amin kuma?
Al'amin kuma.
Eh mana.
Ha, ai ka nemi daidai ajinsa ka haɗa shi da ita.
Ka nemi wacce aka gama yayinta?
Kai, ni fa kuna bani mamaki. Ni fa yarinyar nan fa ba ni fa na ganta na ce tamar ba, shi ya ganta ya ce ta mishi. To me na a ciki?
Ma dai abu dubawa ne ya samu daidai da ajinsa, ba irin wannan wadda ta gama
Ta gama gararinta kaf ta gama.
Maganar fa aji duk daban. Mutum ya gama ce yana so, kuma Halimansi fa makociyarsa ce. Har gidansa take shiga, a gidansa take wanki kayanta. Kuma ya ga kayan ya yaba, ya gaya musu. To kuma ni ne nawa a ciki? Lokacin da ya zo sami ya ce min da Allah in taimaka mar in haɗa su da ita, babu ruwana ne, shi ya ganta ya ce yana son ta.
Ka mutumina.
Kaga wannan fa duk ba fa magana bace. Ni fa babu abin da ya shafe ni. Lokacin da ya ga kayan ya gaya mar ya same ni yake gaya min, ba ni na haɗa shi da shi ba. Kuma maganar wai ko wani mutunci wani waye, duk jirgi ɗaya ne fa kwaso mu ni da ku ba duka. To wani kare ne ba bara ba a cikin ni da ku?
Ka amma dai ko za ka ai ka haɗa shi da
Ina.
Mu Ku cewa duk abin da za ku dinga yi, ku dinga yin shi cikin nutsuwa ba yanzu da kun fasa min gilashin gida ba. To shikenan, zan yi haƙuri, amma a cikin ɗayan biyu. Idan ku sake aikata hakan, ko in yanka bal ɗin ko kuma zan hana ku bal a cikin layin nan. Kun yadda?
Eh, mun yadda.
Kun yadda?
Eh. Gode.
Ni a harkin ban tsoro ai. Me haka? Ya zaki zo min kaina ki tsaya ba sallama ba komai?
Na baka tsoro kuma sai dai an baka da gaskiya.
Ni kike wa tsaki?
Ni ban maka tsaki ba, dai in kunnen ka ne ya ji maka ƙarya.
Zara'u, look, ki shiga hankalinki. Na lura gaba ɗaya yanzu attitude ɗinki ya canza a cikin gidan nan. Gaba ɗaya kin fara canzawa kwata-kwata. Na fara gajiya da wannan halayen naki.
Eh, ka gaji da halayena ko dai na gaji da halayenka? Ni ban san mene maka a cikin gidan nan ba. Gaba ɗaya ka canja min, ka daina shiga harkata. In wani abu ne maka ai sai ka fito ka gaya min.
Ni kike wa ihu aka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Halima, lafiya ƙalau. Sabon zo ɗan gaishe ki ɗan hira kaɗan.
Aikin kyauta, sai mu shiga daga ciki, ai ko ruwa kin sha.
Na gode, na gode.
Shigo mana. Bismillah, zaune. Bari in ɗauko miki ko da ruwa ne ki ɗan yanzu ne ko?
Na gode.
Kin yi shiru kuma ki. Kin sauna ana ɗan shan shi ne kafin a kawo abinci. Maki. Kai, gaskiya na gode da ziyaran da kika kawo mu. Da Allah ki dinga zuwa kina taya ni hira mana, kin ganni a gida ni kaɗai yanda kika san mutuwa.
Ai na kusan aure ai.
Aure?
Insha Allah.
Kai, masha Allah. Na taya ki murna. Ya alheri.
Abin na gode.
Allah ya nuna mana.
Wallahi na gode.
Assalamu alaikum. Kai kai kai, tashi tashi tashi. Meeting za mu yi emergency.
Meeting kuma?
Eh.
Ha ba meeting sai ka ce wani kamfani.
Ka san haka ne. Shi yarinyar nan mai aure za ta yi.
Wace yarinya kenan?
Kai matsala ta da kai kenan. Sai kai tiyo wani abu kaman ba gida ce.
To kaman ya wani ba gidaje, me magana gidadanci ana?
Magana ne Halima. An ce wai aure za ta yi. Ya za a yi dan Allah? Ni ban san inda zan bullo abin nan ba, ni na rasa me na yi mata, ban san me na yi mata. Kaman bincike mana dan Allah.
Ba matsala. Ka bani 2 to 3 days. Ko menene za ka ji?
I trust you, my guy. Allah idan Allah ka taimaka gaba ɗaya hannu nake.
Gobe kana jin wayata ta yi ƙirr, kawai ka rubuto gidan nan.
To matsala ne ka zo ne ka sha fa ka san ka.
Ka ba wani magana, sai dai kawai dai baka san
To yanzu me ya kamata in bata ne kai kamata ne?
To ka san me za a yi? To ni din ne kai ina ni ma ba labari dan wayata ma ba komai a ciki.
Ba matsala.
Eh.
Bari in dan baka ka saka ki.
A kai haba da Allah.
A ga shi ba. Ba idan ina da wata yar
Eh.
5.
So ai haka ake zama da ai eh.
Eh.
Shine ai.
Aha.
Gobe kana jin daidai ka rubuto.
Ba matsala, amma za ka ɗan taka mai.
Ko wata ma ba kai ka wani.
Alhaji, kuɗi ai.
Iya. Wai ni watan bikin Jummai ya kusa kamawa ne?
Kwarai. Ai kuma ina tsammanin watan gobe ne. 4 ga watan sallar tsofaffi haka ne.
Iya kenan. Har wani watan sallar tsofaffi gare ku?
Hauke ba ki da labari?
A'a, ni dai na san su Rajab, Sha'aban, Ramadan da Zulƙida.
Lissafin ku kenan na 'ya'yan zamani ai ya sha bamban da namu.
Lallai kuwa. Iya, dan Allah zaki bani in je gidan Anti Zara'u gobe?
Wannan yarinya da kulafuci kike. To, shi kenan na ji Allah. Kake rugurguza.
Haba yarinya, ki ce za ki aure a daidai lokacin da na kamu da wutar sanki? San wannan abu ne da kamar wuya gurguwa da auren nesa.
Salamu alaikum. To mu shigo ko mu koma ne masu gida?
A'a, wani irin ku koma?
Eh, Zarariya.
Ƙawata.
Wata kin gani tuban gobe.
Ke ba
Allah, ai dole ne.
Bari ka maki abu mai dan sanyi ki A'a, wallahi baki isa ba.
koma. Anya ko zan sha da ma zaman ki. Oh, Zara'u.
A'a, to.
Zarariya.
Ce a gidan namu in ji maki bako.
Ya gari?
Lafiya lau ƙawata. Kwana da yawa. Gaba ɗaya kin ɓuya ba a ganin ki. Kwana da kwanaki na je gidanki ban same ki ba, na kira wayan ki switch off.
Kin san yanayin aikin mu ba hutu. Wallahi tallahi rana da dare bacci ya kama ka gaji. Kuma ga miki garin gajiyar aikin ne na je na jefa wayar ƙarƙashin kujera, na nemi waya na ɗauka sace ta akai. Na nemi waya na rasa. Ga miki sai da na je na yi swapping din layi, na zo na ɗaura sabon layi. Kawai ina bincike na sai ga waya.
To ni ma dai shine na gani. Na ga ga baki ga hanci. Ina nan ina gidanki.
Ya gida.
Kuma waya gaba ɗaya na ji. Lafiya.
Aure mai gyara ƙawata. Ina mai gida Alami?
Ya tafi aiki, ya fita dai.
Aiki ya tafi kenan. Ya yi kyau. Ya ciwon ciki naki kuwa?
Ciwon ciki dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ni shi yasa kawai na bashi shawara na ce kawai ya ƙara aure tunda abin nan ya ƙi.
Au me? Ba shakka, biri yayi kama da mutum. To da kika tashi kace ya aure, sai kika rasa da kika ce ya aura, sai kika ce ya aure Halima, wadda take zuwa gidanki ko?
Aha. Gane me kike nufi, wace Halima?
Wace Halima kika sani?
Wanda take shigowa gidan nan?
Insha Allah. Ke, kar in kai ki da ɗan lokaci, da yamman nan na gansu. Na gansu a hanyar Zoo Road.
Buri yayi kama da mutum. Ƙoshi ya sa.
A direct daga taso na biyo nan, don ma in tabbatar da cewa su ne. Laɓewa na yi a wani guri na gane da kaina da ido.
Ba yanzu muka tashi batun muna yara muka tashi da ke balle in ce ko su matakai. Kin san da ban zo in ga miki maganar banza ba. To na ga Aminu ganin ido na na gan shi da Halima. Kuma cin fuska ma ya rasa wanda zai nema, sai take zuwa gidanki ta ci abincinki, ta karɓi sirarki ta sa, sannan ya ce ita zai kawo ya aura. Ai ma zai aura, ai sai je ya auro ta a gefe. Kuma da laifin ki ma da kika bashi amanna ya ƙara aure. Dan ya ko yar gidan ke gani, yar aikin ke gani zai aura. Namiji ne fa, namiji goma ba uba goma ba ne wallahi. Namiji ba dan goyo banda zane ko cin goya sai ya faɗi wallahi. Waye ga miki ana ba amanna namiji kice ƙara aure? Dole ne ko yar aikin ke gani ya ɗauka shi zai aura. Ko da kina da yar aiki a gidan nan, tunda kin bashi amanna ya ƙara aure zai iya auren sa. Ai ba a ce namiji ya aure. Biki ce ya aure ba ya aka kare, balantana kin zuga shi kice ya aure. Kina zaune kina mijinki, na me kice ki aure? Ba ƙawata, kin bani mamaki wallahi tallahi. Ni da yanzu bari in tashi tafi saboda kin ga lokacin aiki fitowa ta kenan ma wallahi tallahi na dan gano su. Ganin su ne yasa bacin rai sa ce ba zan zauna ba sai na zo na gaya miki.
Na gode.
Sai ya kai san matakin da zaki ɗauka. Kin san mu mata ciwon ya mace ne ya mace ne. Ciwon ki nawa ne, ciwo na naki ne. Ni kai na ga miji na ki zo ki gaggaya min. Zama amana kenan. To ki yi hattara, ki san matakin kawai zaki ɗauka akan su. Ke ita da shi. Ita kuma ki taka mata birki ta zuwa gidanki. Kawai shi kenan. Ba wani amana. Inda auren su zon ba aure ka ta kuma zuwa miki gida. Shikenan a yanke zumunci.
Na gode ƙawata, ni ma dai zan yi ƙoƙari in shigo.
To Allah zai sa.
Abinda mutumin nan zai min kenan?
Ina kwana.
Na gaji a gida. Ya komai da komai. Amma kin yi kyau. Wallahi kin ganki baki kwalliya ba amma kin yi kyau. Kin san kina ɗaya daga cikin irin matan da ko da ba su yi kwalliya ba sun fi waɗanda suka yi kwalliya.
Na gode.
Saboda Allah ya baku wata baiwa wanda ku kanku ba ku san da ita ba. Shi sa za ki ga nake ƙara son ki. Wasu ma sukan kira ni da maye. To amma maye in dai na soyayyan ki ne, ni ban ga ɓacin rai ko akwai wata matsala?
Babu wata matsala.
To kin gani? To akwai wata magana da nake so in faɗa miki wanda turren nan magana take damuna ban faɗa miki ba, amma yau ce ranar da zan faɗa miki. Domin bana daga cikin irin mazan da za su faɗi wannan magana ko kuma su canza sai bayan an yi aure a samu matsala. Sanda nake miki shi yasa zan faɗa miki gaskiyar magana, ba zan ɓoye miki ba. Kin san dai da soyayyar da nake miki.
Gaskiya.
Gaskiya in na yi aure in na ce miki ba zan zauna da ba zan miki kishiya ba, na yi ƙarya.
Me kake nufi?
Kishiya.
To ni fa barin gaya maka, ni fa kishiya kai ko ta gidan haya ce wadda za ku zauna gida ɗaya bana ƙaunarta. Ba zai yiwu ba.
To menene a ciki?
A'a.
Musulunci fa ya zo da shi. Ai
To kai ba ka ganin yanayin da ake ciki a ƙasar nan?
To yaudar kike so in yin faɗa miki ba daidai ba?
A'a.
So kike in faɗa miki ƙarya? Eh? Ko so kike mijinki a ce ba shi da kamun kai, ya je nan ya je nan wajen. Ni gani ne ba zan iya zama da ke gaskiya ke kaɗai ba.
Kana tunanin duk wasu ɗawainiya da mata suke iya ɗauke mazajen su ba zan iya ba?
A'a, ba wai ina nufin ba za ki iya ba ne.
Haka ne mana.
Abinda nake so ki gane shi ne. Ai ba zan ɓoye miki ba dai, ki haƙuri dai, gaskiya ba zan iya zama da ke ke kaɗai ba. Kawai in ma na tsaya zan miki wani dogon bayani duk bata baki ne.
Ka je ka canza tunani. Ka zauna ka yi tunani ka fahimci me duniya take ciki. Gaskiya kayan kama da ka kawo gidanmu ka zo ka karɓa.
Kayana?
Na fasa, na riga na fasa.
Wai kin ga fa wannan harka fa ta ɗaurin auren nan fa a magana mu fa ni fa saboda in yi da hujja fa komai na a ka'ida nake bi, a kotu fa aka rubuta.
Ko ma ina ne, ko ma ina ne, ni dai ka zo karɓa. Ko kuma ba za ka ba, za a turo maka da shi, wuce ka tafi gidanku.
Wallahi ba da shi nake ba.
Shut up. Shut up. Kinga. Ta gaba ɗaya ku fita, ku fita min daga gida. Get out of my house. Ko ma me zan ci.
Tsare da ido ko menene ne?
Mutumin an gama samun ɗinka fa.
Ka bari dan Allah.
A'a, sai ka yi.
Yanzu kana ina?
Idea House mana.
Kawai ka turo min ita ko kuma ka turo min da lambarta.
Okay.
Okay. To na ɗauka.
Ba matsala.
Okay.
Aminu kenan.
Ki zo gida ki same ni.
Gidanka? To Zara'u fa?
Ba ta nan.
Kamar ya bata nan?
Eh mana, ba ta nan nace da ke.
To yanzu idan ta dawo ta same ni a gidan ya kenan?
Ai ba za ta dawo ba.
Kana nufin ka sake ta ne?
Da alamun hakan abin har ya ƙazanta. Zuwa ma na yi na tadda ya kore ta, ina ƙoƙarin sasantawa, ni ma ya ce mu tafi, ya kore mu gaba ɗaya.
Shine tun jiya baki gaya mun ba? Mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
To iya, ai abu na ɓacin rai irin wannan ba a saurin faɗan shi.
To yanzu ina ita Zahra'un take?
Daga can da muka fito sai na raka ta gida, sannan ni ma na wuto.
Abin da nake gudu ya wakana. Yanzu da wanne ido Hajiya Salamatu mahaifiyarta za ta kalle ni? Irin wulakancin da yaron nan zai min kenan. Ban ga ta zama ba. Ah! Ina.
Lafiya iya?
Ina kwa lafiya.
Ina ya faru?
Yayanka ne ya saki matarsa Zahra'u.
Saki kuma?
Eh? Shi yasa gwara da Allah ya kaka yanzu. Dama aikenka nake so in yi, maza maza ka je ka kira min shi.
A garin ya je?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ina dai shiga gidan na ji yana tafi, sai na neme ki.
Ai kwa ƙaryarsa ta sha ƙarya. Ƴaƴan uwatawa zai yi wannan haka? Wato ni ma wata rana zai mun abin da ya fi nata ko?
Ya ga tsorace. Ka ci ba zan zo ba ne?
Ai ni har tsoro ma ya kama na ci ba ki zo ba.
Haka ce maka zan zo, ai ka san zan zo.
Yanzu kin san abin da za a yi? Ga ɗaki can. Ki shiga ki je ki kwanta ki sha AC.
Halima, kai yanzu daga shiga nan kice har ba ki yi bacci. Halima, kinga yanzu ki tashi ki tafi gida saboda yamma ya fara yi. Halima, ki matsalata da ke akwai wasa. Halima, Halima, ki tashi ki tafi gida. Halima, Halima. Halima, Halima. Ha! Allah ya kama ni. Alhakin Zara'u ne wannan. Na shiga uku na. Halima.
Ina tabbatar miki ran da za a yi bikin Dije. To sha'anin biki ba sallah azhar ba la'asar ba magariba ba isha sai mun kwan bakwai. Sannan mu je mu rama. Tas!
Gaskiya ne. Tab! Eh lallai sai dai Dije.
Ranka ina kai ina magana banza ta samu. Kai da kake da iyali a gida. Iye, kai magana banza ta samu.
Zan sa albarushi. Wallahi albarushi zan sa in samu gefen ɗoyewanka. Dawo! In har ba na rantse da Allah kuma in ce barayi ne suka yi.
A nan gurin an ban magana.
Sama rikito, ƙasa rikito, idan gwada mugun sawu, shegi yake da 'ya'yan ganji.
Wallahi ban taɓa cin ko naira ba. Tabbas gaskiya ne. Dije ba ƙarya ta yi ba.
Tambaye ka nake mata ka ce? Kukan ci kukan sha. Ko? To bari in gaya ma, kama yi fatan yanda ka kawo mu kafin kai ka balla, kada kai za balla.
Kazu lahira ya dawo.
All in Badakala. Lomba Studio and Film Production.
Ke DJ, Dijangala ta DJ, Dijangala.
Na DJ ba daga ba daga ba na DJ ko ta baya sai an shirya.
Nan da zan auri DJ, zan gwada wa makiyana a garin nan sai dai mutum ya mutu.
Gaskiya ne.
Kin ga za a gayyato Hanza Kalaf.
Ɗaya.
Za a gayyato dan gidan Mamadi.
Biyu.
Rannan kullun wiwi.
Hada wiwi?
Wai wai.
A wannan karkarar tamu?
Rannan garin nan zai sun kum.
La ilaha illallah.
Kwabur, eh sa shiga duba shi. A'a, shiga du.
Rijiya ce. A'a. Rijiya ce kadai.
Wasu su ce kanan ajali ne, wasu su ce ba ɗan goyo ba ne. Sai ka ji mata na ta faɗin maganganu iya san ransu a kan maza.
Ai ana barin halak dan kunya.
Wannan halattar gaskiya ba za mu mutu ba.
Mu tai gidan, mu tai ai yau za a yi tsagar.
Allah sarki.
Ai duk jiki ake.
Ka ce kisa ake yi.
Kisa? Eh, wacce maka? Taho kai, taho.
Irin wannan ranar nake guje maka. Wannan ba munkarin ba ne, ba nakirin ba ne, ba kabari ba ne, ba lahira bace, ba wutar Allah bace, ba sasari ba ne, amma dubi ya ka inda ka lalace. Yalla bai, ni ban da wani abu da zan ci. Kawai hukunci ya aiki a kansa yadda ya dace a masa.
Habaya.
Yauwa, to abin da yake da akwai, tunda ka faɗa haka na ji daɗi, mu za mu yi masa hukunci daidai da yadda ya kamata.
Kai, arasi, to shikenan an gama.
Kogi sha da karkara da maraya kin wuce turewa. Kwaikwayon ke ba zai yiwu ba, ai ba sa yi kamkewa. Taro in har ba ke mama Binta Lolo bai cika ba. Mama take daban take sai dai gani ko sai dai kyalewa. Kainuwa da shan Allah babu mai iya canjawa. Lamarin ki na Allah ne mama babu masu katange ki. Zuciyar ki ta alkhairi ta zama to da fa'i gunki. Soyayyar manzan Allah ita ke da ɗaskaki.
Damina uwar kyauta, kowa na morarki.
Sanin mai alfarma, mata ta gari mai alkawari. Gagare gasa Bilkisu Akili Idris mai kyan lamari.
Ilimi ya haskata ta zan fitila a cikin mata, Hajjaji da kyanniya ta zamto a inuwar mata, sannan da karamci ne ta samu girma a cikin mata, da biyayyar aure ta zan malama a cikin mata. Gagari gasa Bilkisu Akili Idris mata ta gari. Ke ce dai uwa, kin wuce bakuwa, ni roƙon ruwa ya tabbata a wurin uwa. Da dalili da dama da na tarawa da suke sa ga Allah na yi godewa, da dalili da Allahu ya ban baiwa, kuma sannan sai ya haɗa ni da ƴar baiwa.
Kamfanin Ba Studio su ne suka fito muku da wannan sabon album, wato Dan Baiwa. Suna yin waƙoƙi iri daban-daban, waƙar biki.
Shagali dangi ku fito mi rangaje da biki na gida. Kabiru ya zama angon Sadiya, murya yau ne za su gida. Yayyafi na turare kamshi a sansani na biki haɗuwa.
Shagali dangi ku fito mi rangaji na biki a gida.
Waƙar siyasa.
Ashe mun saro alkairi, Masari ba zai ci amana ba. Ashe mun saro alkairi, Masari ba zai mana rudu ba. Ashe mun saro alkairi, Masari ba zai mana sakaci ba. Ashe mun saro alkairi, Masari ba zai mana barna ba. Ashe mun saro alkairi, Katsinawa bana ma ci gaba. Mun zaɓi mutum mai imani, burinsa jihar mu ta zama daidai.
Katsina APC ce sak, ci gaba ga canji ya zo. Aminu Masari uban gayya, zauna daidai gwamna sabo. Da gwamna Masari mai halin girma.
Ita bai uwa ta bai 'ya'yanta da na goya ba ta ƙyale ba.
Ta Masari garkuwar mata.
Ƙungiyoyi na mata kuma ta yi tanadi babba.
Yes Lady ta Katsina mama.
Sana'u na dogaran kai za ta yi tallafi ga mata kuma mun gode.
Sha gaban ki First Lady Binta Masari garkuwar mu.
Talakawa na san Masari, ƙauye na san Masari, birni na san Masari, 'yan kasuwa na san Masari, manoma na san Masari, ɗalibai suna san Masari, mata na gida sai Masari, zawarawa duka Masari, marayu sun so Masari, nakasassu sun so Masari, alkhairi sai Masari, alkawari sai Masari, amana sai gun Masari, mutunci sai Masari, gaskiya sai Masari. Za mu ga aiki tari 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 Masari.
Kai har da waƙar sarauta.
Gimbiya bagade da mai gayya da aiki. Matar mai martaba gaishe ki.
Gimbiya bagade da mai girma.
Gagari gasa an buga an barki.
Ya daɗe giwar sarki.
Madubin mata suna gaishe ki.
Gimbiya bagade da mai girma.
Hasken gidan sarauta mun gaishe ki.
Ya daɗe giwar sarki.
Uwa ta marayu mun yaba ki.
Gimbiya bagade da mai girma.
Ke ce dai jingin bakin aiki.
Ya daɗe giwar sarki.
Kina aiki suna kallon ki.
Gimbiya bagade da mai girma.
Matan birni suna gaishe ki.
Ya daɗe giwar sarki.
Matan karkara suna gaishe ki.
Gimbiya bagade da mai girma.
Gimbiya Sahadi ya giwar sarki.
Ya daɗe giwar sarki.
Ta mai martaba zauna lafiya.
Gimbiya bagade da mai girma.
Taka ɗaiɗai ki je ki da lafiya giwar sarki.
Daban kike ta ki tayi daban diyar sarki matar sarki. Daban ki da lafiya gimbiya Sadiya bagade da mai girma. Gagar sakin gawar sarai ya daɗe giwar sarki.
Ɗan Baiwa yana nan fitowa.
Salim, Allah ya jarrabe ni da kaunarka. Wallahi tun daga ran da na ji labarin ka nake son ka. Ya zama to bani da wani buri a duniya da ya wuce in ganka. Ran da na ganka kuwa ji ne kamar in sace ka dan tsabar kaunarka da nake ji a raina.
Nafisa, ina son ki.
Ba na son ka, Salim. Ba na son.
Da haƙƙina.
Ba ya zama min dole ba ne fa ba ki haƙuri. A'a, ina baki haƙuri ne kawai don tausasa zuciyarki.
Da me zaka taushe zuciyata bayan ka gama raunana ta da mummunan ƙudurinka?
Kai ɗan soyayya ne, kuma kai mai son soyayya ne.
Na san ke ƙwararriya ce a soyayya. To amma me yasa Nafisa take firgita ki?
Kowa ya ci nanin dole nanin ta ci shi. Ku duba irin takun daga ganin tafiyar Ba kwa raba ɗaya biyu, na san za ku gane inda aka dosa. Da Haƙƙina. Haƙƙina.
Da so da magani da yanzu na gani. Ya mishi garin wuri zai sa hawan jini. Na nemi lamuni ki mun matsuguni. Ni makwana aje sun ki gida na je na bayyana da ke muka yi shakuwa.
Aikin yabo gani so ya zamo jini, shi ya saka ni yau cikin damuwa.
Zan tabbatar miki da cewa ni dan halal ne. Idan na faɗi magana kuma sai na cika magana. Ke kuma ki cika naki alƙawarin da kika ce sai kin kashe.
Shikenan, mu zuba.
Ni ke gaya maka?
An gaya maka.
Ni ke gaya maka?
Da Haƙƙina. Kwace gori ba a hannun kuturu ba sai an yi haƙilo ba. Ga ta dai da 'yan yatsunta ras, amma kuturwa ce a fagen zance.
Wallahi idan har auren nan ya tabbata, mutuwa zan yi. Don sai na tabbatar da na kashe kowa, sannan in kashe kaina, kowa ma ya huta.
Da Haƙƙina, shiryawa Garba Hassan Muhammad ya malam, ɗaukar nauyi Zaharaddin UMM.
Me ya kawo ki ɗakin mu cikin wannan dare a irin wannan lokaci kuma har da wuƙa?
Na zo ne in kashe ta.
Kashe ta kuma? Baki san cewa idan kika kashe ta ke ma kashe ki za a yi ba?
Na fi ka sani, shi yasa nake so in kashe ta, in ya so ni ma sai a kashe ni. Mabaruka, ni ban kishi da ke ba, ke zaki kishi da ni?
Da Haƙƙina. Ba da umarni Aminu S. Bono.